ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Laraba, 1 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 120 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma ga iyaye mata daga wannan makaranta tamu mai albarka, makarantar Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa, ba don kuma ba sai da da'awarsa, da fatan Allah da nufin malam, Allah ji kanshi da rahama. Mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan ba manta ba, muna cin Sotul Hajji ne, a inda muke karatu, in ba kuskure aka samu ba, muka karkare karatu a cikin Sotul Hajji din akan aya ta 38. Za mu tashi cikin aya ta 39. Inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu. Arama, bismillah.
Udina za mu tashi Udina shine 39.
Ban ji ba. Yawwa, udhina alladhina yuqataluna ko a to tashi da inna Allaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Na'am.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا، وإن الله على نصرهم لقادرون.
Wa inna Allah.
وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز.
To wannan sura, karatukan suka gabata sun ta bayanai ne a game da ayyuka na aikin hajji. Mun karkare karatu inda Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, ko inda Allah bayanin cewa a wajen hadaya da layya da duk yanka da ke na ibada, abin da ke kawo ga Allah Maɗaukakin sarki wanda Allah ke so shine attaqwa minkum, ikhlasi, yi don Allah shine kawai ke iya zuwa wajen Allah Maɗaukakin sarki. Amma abin da jahilai suke a jahiliya na a yanka daba a shashafa wa gumaka a rarrataya masu, wannan bai da wani amfani, domin musulmai sun so su haka su ma, to ina ma za su ga Allah da su haka, to za su wakilci Ka'aba kenan sai shafa mata a matsayin Allah kenan. Allah ya ce ba haka ba ne, shi Allah ba haka yake, ba kaman gumaka ban da je a yanka ɗebi jini a shashafa masu ko a rataya masu. Amma akwai abin da yake zuwa wajen Allah kuma Allah ke san shi, shine attaqwa, shine tsoron Allah daga wajen musulmai. Shi haka duk abin zaka yanka dole sai an sa suna. Shine muka bayani kuma a lokacin cewa kaga wannan yana cewa ashe yanka ibada ce mai zaman kanta, da haka baya halarsa a yanka da sunan wani ko a yi wani yanka ko da ba da sunan shi ba, ko da annabi ne ko mala'ika, ballantana aljani, a ce an yanka wa zaga-zaga ya ilu ko wane ne, ko a kira sunan shi an ka, wannan kan kaɗan kafirci ne, shirka ce da Allah Maɗaukakin sarki bai halarsa. Amma ya halarsa a yi yanka don neman biyan buƙata da sunan Allah. Ku bambance abin, kina da buƙata, kana da buƙata a wajen Allah, ka sai dabba ka ce bismillah da neman kusanci zuwa ga Allah, ka nauki naman ka raba ko ɗanye ko gasasshe, ka ce ya Allah buƙata ta kaza, Allah ka biya mun. Wannan ya zo a cikin addini, babu laifi akan haka din. Ina fata kun fahimta. To amma me yake laifi shine a ce to bari aljani ya ce a yanka, malam dan tsubu ya ce sai an ba da jini, to wannan kan kafirci ne, dan mutum shi ya fita addinin musulunci, domin ibada ce aka wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ina fata an bambance wani abubuwa din. Allah ya samu dace. Walakin la tuqum. To sai Allah ya ce to an gama bayani. Dama mun ce ku shi tauhidi na aikin haji ibada ce da ke da alaƙar tauhidi ga Allah Maɗaukakin sarki, ko ba haka ba? To wannan ayat da mu kanta in muka kanta shine inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana tunkuɗe waɗanda suka yi imani. To me yake tunkuɗe masu? Za a ƙaddara mafa'ulu bihi shine sharral ashrar wa kaidal ka'idina wa makril makirina. Ma'ana Allah na tunkuɗe masu imani makircin makirai da sharrin masharanta da munafuncin munafukai da masu shirya masu sharri. Allah shi ke wani aikin yudafi'u an ladina amanu, yana tunkuɗe wa masu imani waɗannan sharrori ɗin. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Lalle kuma Allah Maɗaukakin sarki baya son kulla khawanin, dukkan mutumin da yake mai yawan ha'inci, kafurin ko mai yawan kafirci, Allah baya son shi. Kenan a zahirin ayar kenan wanda Allah bai so shine mai yawan yi, mai yawan ha'inci. Wanda Allah bai so shine mai yawan kafirci. To kai kanka ba ka yarda da ka san ba haka ayar take nufi ba, amma lafazin me ya faɗa? Mai yawan khawan fa'al, siga ce ta mubalaga, wanda ya yawaita yin abu. Amma mutum bai yawaita ha'inci ba, ya za a ce da shi kha'in? Haka ne ko? Kha'in maha'inci, khawan mai yawan ha'inci, kafir kafiri, kafar kafur mai yawan kafirci. To wasu ayoyin da suka cikin Qur'ani Allah madaukakin sarki ya bayyana waɗannan cewa inna la yuhibbul kha'inina, cikin suratul Anfal ko, wa ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambid ilaihim ala sawa'in ko. Allah ya ce wa inna la yuhibbul kha'inina, Allah baya son masu ha'inci. Sannan kuma ta ake ta inna la yuhibbul kafirina, Allah baya son kafirai. To sai ya zama kenan duk wanda yake maha'inci sani Allah baya son sa, wanda yake kafiri kuma mene Allah baya son sa. To in ya zama Allah baya son kafiri ko mai ha'inci, to zai zama wanda ya wata kuma fa Min babu aula ya zama ƙiyayya da Allah za ta mashi, zai Allah zai masa fiye da ƙiyayya wanda ke maha'inci, fiye da ƙiyayya wanda ke kafiri. Allah sa kuna ta da ni. Wanda yau ta kafirci, ƙiyayya da fushin da Allah ke kan shi ya fi wanda kafirci ɗan ƙarami ne. Wanda yau ta ha'inci, ƙiyayya da Allah zai da shi ya fi wanda ke mai yawan ha'inci ɗin. To Allah baya son irin waɗannan mutane ɗin. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To ha'incin da ke cikin wannan aya da Allah yake bayani, to babu shakka ha'inci ne wanda ke shafi mene na zalunci da suke na shirka ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma wasu malaman suka ce ita kanta wannan ayar ba wai akan kafiran ma zalla ta sauka ba, kamar shi al-Imam Qurtubi. Kun fahimta a nan yake cewa ruya annaha nazalat bisababil mu'minina, cewa wannan aya ta sauka ne saboda mu'minai lamma kathuru bi Makkata, lokacin da suka yi yawa a garin Makka, wa azahumul kuffaru, kafirai kuma sun cutar da su. Wa hajar man hajar ila ardil Habasha, wanda suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha sun hijira zuwa Habasha. Wa arada ba'd mu'mini Makka an yaqtula man amkanahu min al-kufari, wanda suke mu'mini a garin Makka kuma wanda su ba su hijira sun tafi Habasha ba, sai suka yi nufin bari su kashe wasu cikin kafiran da ke cutar da su. Wa yaktala wa yaqdira wa hatala, yi ha'inci, yi mamaya, ya yaudara, ya bi dare kakkashe waɗansu. Fa nazal hadhihi aya, sai aka ce sai wannan aya ta sauka zuwa ga inda Allah ce kafur, zuwa ƙarshen kafur ɗin nan. Fa wa'ada fiha subhanahu bil mudafa. Kai kenan wannan aya ta yana a wannan fasara kenan cewa Allah ya saukar da akan wancan musulmi da ya shirin ya ha'inci, ya bi dare ya kashe mene, ya kashe wasu kafirai da suke cutar da musulmai. Sai Allah ya ce ai lalle Allah ba ya son maha'inta. A bisa wannan fasara kenan ko da musulmi ne ya ha'inci Allah ba ya san shi. Ina fata kun fahimci wannan abu. Musamman ya tabbacin hadisin Bukhari, manzon Allah ke cewa ranar kiyama za a tashi dukkan wani maha'inci da tuta ha'incinsa, gwargwadon ha'incin ka gwargwadon tuta kada bayan za a maka. Malaku suna nuna kana cewa kurube maha'inci ne, maci amana, mayaudari. Za ka zanka nuna kanar kiyama. Da haka ranar kiyama duk wanda ke maha'inci mai dari zai tashi riƙi-riƙi da tuta yana tafiya da ita, gashi tsirara yana wuce ce a luwa'i, wannan tutar maha'inci wane kenan, wannan cutar gwamna wane kenan da ya zamani a lokaci kaza, maha'inci yau mutanensa ƙarya ya tara kanshi arziki ya cutar da mutanensa, wannan ya wuce. Haka za ka nuna su gasa nan da tutar ta ha'incin ranar kiyama. Ya rage naka, ko ka ƙara ko ka rage, kuma gwargwadon ha'incin naka gwargwadon tutar za ta tashe ka da ita. Ina fatan fahimta. So ba wani wanda ya ƙwace ka a wannan ranar. Kai ka san duk wanda kaga ya tashi da tuta ha'inci, ya za a yi wuce aljanna? Kai ka san da zai wuce wuta zai tafi. Ina fata kuma ci wannan abun. To wannan fa musulmai ne a garin Makka, an cutar da su. Kun san labarin cutar da aka yi musulmin kanta da kwacin Nurul Yaqin. Ba irin cutar da ba a yi musulmai ba, da zalunci da ba a yi masa ba a garin Makka. Haka ne ko ba haka ba? To amma wasu suna so su ɗauki dare su je su mamaye, su yi mamaya, su yi ha'inci, su kakkashe waɗansu. Allah ce a ba mu ce ku yi haka ba, kuma duk wanda ya haka zai ta Allah baya ƙaunarsa. A bisa wannan fasara ta al-Imamu Al-Qurtubi kenan, Allah bai ƙauna wanda ya wannan ha'inci din. To na kuma ga wanda mutane suka baka amana, suka bi layi da rana, wata bata ci wata sha ba, wata watakila an sa ranar ke azumin ta na Alhamis Litinin, amma ta haƙura da azumin ta je ta bi layi ta dangwala maka ƙura akan tana tsammanin za ka zama mai ba ta kariya, kana za ka zama mai kawo dukiyar ƙasa ka ba ta haƙƙinta. Wayannan suka bi layi aka je aka dangwala maka, aka zo aka ce eh ka zama gwamna, sai kuma ka zo ka cutar da wayannan mutanen, sai zama arzikin ƙasa ai ta kwana, ya zama zuwa kai da ƴan uwanka da matarka da ƴaƴanka da wanda kake so kawai su kai zatar arzikin nan. Kuna ta wayo, kana ganin kamar Allah bai sani ba.
Idan su talakawan ba su sani ba, Allah ya sani. Mu duba mu sani ba, kuma ba mu da iko, amma shi Allah na da iko, zai iya da kai in wani ba zai iya da kai ba. Akwai ranar ƙin dillanci na nan zuwa, zuwa tashi da tuta ta mene? Tuta ta ha'inci ranar alkiyama. Da haka na so a ce gwamnoni da 'yan majalisa da sanatoci, akwai wani lokacin da malamai za su ringa haɗuwa da sun ga masa ayyunan da hadisan Allah. Ya rage na mutum in zai abin da ya ga dama je yi, amma a gaya masa ya sani akwai ranar biya, akwai ranar ƙin dillanci. Ina fatan fahimci wannan abun. To ku karkaɗa kunnen ku da kyau ku ji, akwai ha'inci da ku kanku masu zaɓe kuke yi, ha'inci da zalunci. Shine ran da za a yi zaɓe sai a baki ₦1,000 ko 2,000, a ce maki ga wanda ake zaɓa. Wallahi kina cikin azzalimai ke ma. A lokacin da wancan azzalumin zai tashi a haɗa mai tuta ran kiyama, da ke za a tafi. I'm telling you. Domin ke kika mene? Kika ci amana. Kin san ba shine mutumin da ya dace ba, amma dan an baki 2,000 sai ka je ka zaɓe ka ciccida shi ya kai wannan wajen. Kina tsammanin kawai abin ya tafi haka ne? Yanzu ke wannan 2,000 kina da watan a kasuwa za ta ƙare a hanya ba. In taliya aka baki, watakila guda uku ke dafawa a gidanki, an baki ɗaya sai kin je kin nemo ciko ma. Amma shi yana shiga ofis wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ya tara biliyoyin kuɗi, ya canza gida, ya canza mota, ya ɗebi matan da sun tafi umara, sun sha ruwan Zamzam, sun yawo. Eh to ka ɗebi kuɗin haram ka je aikin haji, aikin banza ka yi. Kun ji sun je sun sha takata, sun zauna a hotel five star, ana kawo musu anwa'ul at'am, abubuwa. Ke kuma tuni kin manta, kuma lahir a tarkata ku, a tarkata ku ganku a waje guda ɗaya. Mata, ku kiyaye wallahi, kuma ku ka fi kowa shan wahala. Idan mutum miji na da kuɗi, mata sun fi kowa jin daɗin kuɗin in yana da shi. Idan kuma baya da shi fa, to sun fi kowa shan wahala kuma, tunda shi zai fita ya buga ya buga, in ya samu, in bai samu ba. Amma ke ce da yara guda huɗu ko guda biyar ko shida ko bakwai a gabanki, mama kaza su zaki mai kaza, babu omo, babu sabulu, komai. Ke ce za an ga wannan complaint 24 hours, shi sai ya dawo ne zai ga wannan abin. Amma sai ku ci amana, ku zama azzalimai, ya rage na ku je ku ta yi. Ina fatan fahimta. Allah baya son maha'inci, Allah san baya son azzalimi, sannan Allah baya son mai taimakon azzalimai, baya son mai taimakon maha'inta. Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abu. Azzalimai kafirai ne suka cutar da musulmai, amma musulmi suka ce bari mu mame su mu kashe. Allah ce a yaudara ce wannan, kuma ba ma san me yi. Allah bai san maha'inci. To a madadin haka din shine tunda an zalunci musulman, fa wa'ada fiya subhanahu bil mudafa'a. Anan sai Allah ya alƙawarin kuma cewa su musulmin su yi haƙuri mu nan, Allah zai kare su daga sharrin masharanta din. Sai ya ce wanaha afsahi nahayin an khiyana wal gadar. Allah ya bayani ƙarara na bayanin hannun cin amana da kuma ha'inci da yaudara. Wa qad madha fil Anfal at-tashdid fil gadari. Ayoyi sun gabata a cikin suratul Anfal wanda Allah yake tsananin hukunci akan ha'inci da yaudara. Wa annahu yunsabu lil gadi liwa'an inda ustihi bi qadaratihi yawm al-qiyama. Kowanne maha'inci za a manna masa tuta a ɗoyewansa ranar alkiyama cewa ga gwargwadon ha'incin da yi. Yuqalu, ana cewa da shi hadhihi gadaratu fulani, wannan shine ha'incin da wani yi. Wannan shine fasara ta farko. Wakilin suka ce al-ma'ana yadfa'u 'anil mu'mina bi an yudima tawfiqahum hatta yatamakkana al-imanu min qulubihim Wasu ka ce fassarar inna la yudafi alladhina amanu shine Allah madaukakin sarki zai tunkuɗe mu'mine ta yaya? Ta yi dawwamar da dacewa a tare da su har sai imani ya tabbata a zuciyarsu. Fala taqdiru kufaru ala imalatin an dinihim, ta da kafarai ba su iya samun damar karkatar da su daga kan addini ba. Jama'an fanci wani abun. Wa in jara ikrahu fa ya'simuhum hatta la yartadu bi qulubihim. Ko da an tsananta wajen azabtar da su, sai zama ba za su yarda daga addininsu ba. Ma'ana Allah a wajen kariya zai baka shine, kariya da Allah zai baka shine Allah ya azurta ka da dacewa. Ai ta maka uquba, amma sai wanda ya ƙara maka imani. To wannan ga cikin mudafa'a da Allah ya masu. Kuma wannan fasara za ta yi daidai. Ka lura a cikin musulmi a wannan zamanin za ka iya samun mutumin da mene da an ɗan shiga wahala sai ga ya canza, sai ce ba wani ba ne, ba wance ba ce, kaza kaza, da an shiga matsala. To daga cikin mudafa da Allah ke baka in kana da imani mai nagarta shine Allah sai cusa wannan imanin. Duk wahalhalun duniya, wahalhalun rayuwa, azaba da za a yi, bai za ka canza addini ba. Wannan ba ƙaramin kariya ce Allah baka wannan abun ba, tunda muna ganin akwai waɗanda an taƙa ƙyas sai mutum ya zame sai ga ya kwana. Jawo kun fahimci wani abun ko? To kuma haka sabon manzon Allah ka kasance an riga musu azaba irin su Bilal da Khabbab da dai sauransu wanda an musu azaba, amma haka bai sa sun bar addini ba. Wakil wasu malan suka ce yadfa'u anil mu'minina bi ila'ihim bil hujja thumma qatl kafirin mu'mina nadirun ko thumma qatl kafir mu'minan nadirun wa in fayadfa'u Allahu an dhalika al-mu'min bi an qabadahu ila rahmatihi. Wasu ayyukan malum suka ce kuma abin da ake nufi da wannan din shine Allah madaukakin sarki na tunkuɗe mu'mine ta hanyar ba su hujjoji da su tunkara kafirai. Allah ɗaga su ta hanyar hujja ya ba su nasara. Kamar yadda muke a wannan zamanin, kafirai suna da makamai da waye suna azabtar da mu'minai, amma hujjar musulmai sai zama ita ke ɗaukaka tana bayyana a duniya. Tunda yanzu kafin ka samu masu zama kiristoci ko kafirai, to zai ga masu musunta sun ninninka su. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ku duba wannan su bayan Allah nan da Malam Adam Ashaka da Malam Baban Chinedu. Baban Chinedu wannan naku na fim dai. Ina fatan fahimta. To ai Baban Chinedu yanzu ai ya zama ustaz, ko ba haka ba? Ya zama ustaz, ya zama waliyin Allah insha Allah. Ana can an shiga daji ana ta fama. Eh? Din da suka je sai ga suna ta yaki to mai ne, suna ta ɗebo arna, suna ta ɗebo kafirai suna dawo da su musulunci, suna ta ɗebo kiristoci suna dawo da su musulunci. Eh, shi kan shi Baban Chinedu zai tuna wanda ya musuluntar ai bai san iyaka, sai ya lissafa watakila. To, eh, suna da yawa kullum har da fastoci suna ta musuluntar da su. Yanzu in ka ba Baban Chinedu naira miliyan 5 ko 10, ai ba zai maka waƙa fim ba. Ina zai fito, ina an wuce wannan lokacin kuma. Ai ya girmi fim kuma. Sai dai kira yan fim cewa su dawo su ma ga aikin an su ya samu. Kun fahimta? Kuma wannan popularity din da yake da shi zai taimaka wajen da'awa. Ina fata kun fahimta. Yayin da su Alnuhu za su tuba su bar wannan abin da suke na batar da yayan mutane, ai da zama musu alkhairi. Sai amfani da wanda mai tunda duk inda ya jira ce la ga Alnuhu ko ba haka ba, sai ce yanzu ba na tuba da fim, yanzu na zo maka karatun addinin musulunci ne, ni ba malami ba ne amma na zo raka malamai ne cikin karatun kaza da kaza, abinda zai iya laitahu fa'al, ina ma zai iya kata haka din. Ina fatan fahimci wannan abun. To daga cikin ɗau kariya da Allah ke ba musulmai shine sai Allah azurta su da hujjarsu ta hau sama ta yi ƙarfi. Ana ta cuso masa bala'i, ana ta turo kaza, amma sai zama kenan, sai zama a'a an kasa danna addinin, sai a zama addinin ƙara ɗaukaka yake. To kai ka san ba Allah ba mai iya wannan abun. Billahi lazi in banda Allah ke kare mu kare addini, makircin da ake ƙulla mana musulmi, wala da yanzu ba musulmi ko guda ɗaya. Ka duba makirci kawai rana tsaka, Amerika Haka kurun dan zalunci ta cillo mana makamai miza aka zo aka sauke mana su a ina? A Sakwato, ikon Allah. Ƙauyuka shi miza ɗin ma bai ma sauka a wani gida kuna kawai su suka wasu daji suka kawai aka yi rusa wasu abubuwa kawai shikenan. Haddun ma bai fashe ba. Aka sassauka saboda zalunci. Wai mene? Wai an zo a ba kiristoci kariya. To Trump, ka je kai ta ba kiristoci kariya, amma mu muna da Allah. Ka je kai ta ba su kariya, duk wanda zai ba su kariya ya ba su kariya, amma mu muna Allah maɗaukakin sarki yi mana alƙawari kuma cewa inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah zai ba mu kariya. Mun yadda da wani alƙawarin kuma a ci gaba da yi kuma. Sai dai wajen kariya ce gashi muna ta karantawa fuska fuska ce kariya da Allah zai ba da. Fuskar tabbatar da imani ba za mu yarda ba, fuskar daga hujjanmu ba a kada mu a hujja ba, fuskar kuma Allah ka ba mu ƙarfin da za mu iya kare kanmu wata ran. Ina fatan fahimta. Allah zai ba mu kariya. To amma a karan farko jama'a, mu lura da wani abu da Allah ya faɗa. Dan Allah ya cewa inna la yudafi'u anil ladina amanu. Alladhina amanu, Allah ya ce waɗanda Allah ke ba kariya su ne masu imani. Da haka sharaɗin shi ne imani ya tabbata. Sharaɗin Allah ba mu wannan kariyar shi ne imani ya tabbata. Amma ba ka bari gwargwadon kariyar da Allah zai baka da gwargwadon iman da ka samu, da gwargwadon kariyar zai baku shine abin da za ku samu. Idan tauhidi ya ɗaukaka a bayan ƙasa, ya yaɗu, an kanta da mutane sun tauhidin Allah, sun san aƙida ta gari, sun imani da ita, imanin su ya zauna, to kariyar da Allah zai ba su tafi ta waɗanda imanin su mai rakwa-rakwa ne. Allah sa kuna fahimta. Shi yasa ku ga mu 'yan salafiya kullum za mu karatu, abin da ke gabanmu shine mu fara karantar da mutane imani. Ka ji muna ta magana imani, tauhidi, shirka, biɗa, tauhidi, shirka, biɗa. Wani sai ce waɗannan sun cika zage-zage. Kai baka san abin ba ne. Wannan abin kai muke muna kanmu ne, muna kanka faɗa ɗin. Idan baka da tauhidi, baka da abin nan, to wallahi kana da ƙarancin kariya a wajen Ubangiji. Amma wallahi da tauhidi da kuma aƙida ta gani, to kana da makamin da ba wanda ya sai da kai. Ana kallo ana ta makircin, kuma Allah zai ɗaukaka addinin ka, kuma kai ma Allah zai ɗaukaka ka. Da haka sharɗin shine zaman imanin mu yayi ƙarfi. Da haka duk masu da'awa, ba mun ce a tare kullun ka a ce komai sai maganar tauhidi ba, a'a, amma ya zama tauhidi mutane ana karantar da su har sai sun fahimta, har sai sun guji mene? Shirka, sun guji kafirci, sun guji biɗa. Tunda har yanzu akwai wanda ya tashi maka a bani dan manzo, kaga yanzu akwai matsala kenan. Wanda ya ce maka a bashi dan manzo, wani ce in Allah ya duniya dan manzo, duk yana ga kaga yanzu akwai tauhidi, akwai sauran karatu akan tauhidi kenan. Akwai wanda zai faɗi ce na kabarin ubana, ko kuma ya akwai wanda zai rantse ya ce ya rantse da ranin sarkin ko malfar uban shi. Kaga yanzu akwai magana kenan. Allah samu dace. To inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah na tunkuɗe wa mu'minai makircin makirai da kafir sharrin masharanta. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah baya son mutumin da yake mai yawan ha'inci. Mun bayani ba wai yawan ba, ko da ha'inci ɗaya kai ka shiga cikin wanda Allah baya so, sai dai ka tuba. Kafur mai yawan kafirci, ko da so ɗaya kai ba a so, sai dai in ka tuba. Allah ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. To kaga wannan tafsir na Qurtubi zai kusa alaka da wannan aya ta gaba, cewa wancan ha'inci da musulmi suka so su ne Allah saukar da aya kai. Domin a gaba sai Allah ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An izini lil ladina yuqataluna, ga waɗanda ake yaƙa, bi annahum zulimu, saboda zalunci da ake musu, bi annahum zulimu, cewa lallai su din an zalunce su. An yi masa izini da mene? Hayo ba a faɗi izinin da aka ba da ba. An yi masa izini da su mene? Su yaƙi kenan. Uzina alladhina qatalu bi annahum zulimu bi an yuqatilu, ce lalle an wanda suke imani izinin cewa lalle kam an zalunce su, don haka su ma su me kenan? Su tashi su kare kansu. Sai ce wa inna Allaha, kuma lalle ilallan Allah, Ala nasrihim, akan taimakon su, laqadiru, yana da iko ayi haka din. Amma yanzu abin da aka ce da shi su mene? Su tashi su rama. Ma'ana aya shine inna Allah ala nasrihim laqadir, lalle Allah na iko taimake su. Ma'ana ko da ba su tashi sun ɗauki makami sun je fagen yaƙi ba, haka kurin Allah ga dama zai taimakon su. Shine inna Allah ala nasrihim laqadir, Allah na da iko ya taimake su ko da ba su yaƙi ba. Amma duk da haka Allah ce to an ba da izini ku je ku ɗauki matakin ramuwa. To hikimomi ne na Allah suka tabbata haka. Shi yasa Allah bai ce mu zauna ba bare mana yaƙi, sai Allah ce an ba da izini ku yaƙi. Kenan malamai suka ce wannan ita ce aya ta farko da ta fara ba muminai izinin yin yaƙi. Amma da sun fara magana cewa ma Allah ba za a yi, manzo Allah ba ma je mu yaƙi ba. Alam tara ila ladina qilam kuffu aydikum wa aqimus salata. Ko ashe ba gonda Allah suka Allah ya ce aka ce da su ku kame hannunku kar ku je ku yaƙi ba, wa aqimus salata atu zakata, ku ba da sallah, ku yi sallah, ku ba da zakka. Fallan ma kutiba alaihimul qitalu, amma sanda aka zartar aka waje to yaƙi kuma tawallau illa qalilan minhum, sai suka kuma ja jiki sai in kaɗan daga ciki. Ma'ana farko musulmi suna cewa wallahi tun da ma abin yi haka a bari a buga, a bari a buga, mu manzo Allah ka ba mu izini a yi kundin bala. Allah sai ce a ba yanzu ba, calm down, ku kwantar da hankali, ku riƙe hannunku, amma ku yi abin da za ku iya yanzu shine mene? As-salatu wa zakatu wa kaza kaza, ku je ku ibadun za ku iya. Kuna fahimta? Kullum sai sun kuro manzo Allah ka ba mu dama a buga tsakanin mu kamar Allah ce a kuffu aydikum, ku riƙe a hannunku, kar ku je ku yaƙi yanzu, amma ku je ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Haka suke ta wannan magana din, domin a lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya san ba lokaci ne munasib na ayyaki ba. Tsakanin da Allah kuna na ƴan tikkon Nana ba ku da yawa, ba ku da su makamai masu yawa, kuna cikin jama'a masu makamai da yawa, yawan bala'i ban faɗa da Hausa. Ina za ku yi wannan yaƙin? Ai ganganci ne yaƙi a wannan lokaci din. To sai Allah ce ku kame kanku tukuna. Sai da aka yi hijira aka tafi Madina, ya zama manzo Allah ya samu jama'a da gwamnati da ƙasa. To a lokacin sai aka fara mutsula masa ayar cewa wazina lil ladina yuqatiluna bi annahum, to wanda aka ke ake a ƙasa ɗin nan, to Allah ya ba su izini saboda an zalunce su babu shakka. To amma a cikin wannan aya ita ma ba faɗi hukunce-hukuncen yaƙi ba, da ya za a yi, ya za a yi kaza da kaza da kaza. Saboda mene? Saboda a hukunta mutum yaƙi ba abu ne mai sauƙi ma lokaci ɗaya ya iya yin shi ba. Shi yasa Allah da hikima duk abin da ke da wahala yi ko bari, to Allah baya ba doka kai tsaye a yi kaza ko a bari din, sai Allah fara share fage da abin. Ku duba al'amarin giya, da Allah ya san Larabawa al'adar su giya ta zama musu, me zan ce kenan, ta zama su wani irin al'ada da wani abin alfahari. In kai bako, in kika bakuwa sai ki nemo giya mai kyau sai ki ce to gashi ka girma bakonka. Ina fatan fahimta. To hana su shan giya gaba ɗaya wani wallahi sai ya fasa musuluncin. To amma sai Allah ɗauka mataki mene ɗaya bayan ɗaya, sai Allah ya fara hana su mene, ya ayyuhal ladina amanu yas'aluka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun manafi'u lin-nasi. Ina fatan fahimta. Allah ce eh giya akwai, ba ita ce farko ba. Me sun tambaye shi game da giya, sai Allah ya ce eh abu ne da kuke samun tattalin arziki a cikin sa, ko na wasakaran hasana da kaza kaza. Tambaya ta bi sai Allah ce to akwai zunubi amma kuma akwai amfani da mutane suke samu. Mataki ku sai na Umar yana cewa ya Allah kai mana bayani game da giya, bayani kai tsaye kawai, domin shi ya riskince inda aka dosa, amma kuma Allah bai ce a daina sha ba a lokacin. Sai aka zo aka ce to kuma ku mu'minai kar ku sha, kar ku yi sallah lokacin, kar ku sha giya lokacin sallah, la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku sha giya, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye. To sai zama mutum ba dama ya sha giya sai an yi sallah isha, in yi mankas kafin asuba ta sake shi sai ya zo asuba lafiya. Amma ka sha da safe kafin azhar ta kila bata saki mutum ba, ko an ce ka kai sallah a lokacin, sai zama an takura. Kun ga yadda ake hana abuwa masu wahalar bari mataki mataki. Ba wani lokaci ɗaya kakan hana abu, in ka hana abu lokaci ɗaya ga abin da mutum ya saba ya gina a kansa, ba dole ya bari ba fa.
Ina fatan fahimta, baka taimake shi ba. Yawwa, to sai daga ba sannan Allah ce kai to giyan ma an haramta ta gaba ɗaya, man khairu wa innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amal fajtanibu. To haka al'amar azumi, Ashura da ake yi, ana kaza ana kaza, aka zo aka ce to wanda ya ga dama yi, in bai so kuma ya ci da abinci. Daga ce kuma Allah ce to ya zama dole. Haka yaƙi yanzu an ce ba an ba ku izini, to daga ba kuma sai Allah ce mene? Ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku. Kenan ba a faɗa yaƙin ba, waɗanda suke yaƙar ku aka ce kan ku rama. In wani sun kawo muku hari kuna to yaƙe su. To daga ba Allah ce waqatul ladina waqatul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Daga aka ce to duk wani mushriki ku yaƙe shi. Kun ga mataki mataki aka ba abin. Jawo kun fahimci wannan abin? Na kawo mana saboda nuna mana tarbiyya da Allah nuna mana cikin wannan hadisi, wannan aya din. Da wayannan abubuwa suna da yawa cikin addinin musulunci. Shine idan mutum ya sabo da wani abu kana so ka hana shi, to bi tadarruci. Ko yaro ne ya samu matsala kana so ka hana shi abu, bi tadarruci. Ka je gari ka musuntar da mutane suna wasu abubuwa daban-daban, bi tadarruci, mataki mataki ake bi wajen abin nan. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To Allah ce uzil ladina qatilu bi annahum zulimu, lalle an izini ga wanda ake yaka la ce ba cewa lalle an zalunce su, yanzu tashi rama. Wa inna Allaha ala nasrim laqadir, kuma Allah na da iko ya taimake su din ko da ba su yaƙi din ba. Ban an fahimci wannan abin. To ballantana in sun me kenan, in sun yaƙi din. Su waye waɗannan? Alladhina ukhriju min diyarihim, su ne waɗanda aka fitar daga cikin gidajensu bighairi haƙƙin, ba ta da wani haƙƙi ba, haka kurin zalunci. Sai a zo a ce tashi ka bar gidan nan, kamar da ake musulmi a Falastinu. Sai ɗan ba Falastini sai ya gina gida, su haɗa su shekara 10 yana gina, sai ɗan Isra'ila bai hure sai ya zo ce eh wannan gidan yanzu an declare na su fasowa ne na bishop, sai a ce ka fito da kayanka. In ka ce ba ka fito, a ce shikenan kayi asara. Sai a fito, sai a je da gidan da kayan duk a je a zauna. In kai magana kuma a kama ka a kai ka gidan yarin Isra'ila a kulle. Allah kyauta. Wannan an kai ga wannan mataki na ƙasƙancin da musulmi suke ɗanɗanawa da kuma zalunci da kafiran duniya suke yi. Wannan halin da ake ciki kenan. Allah shi kyauta. To Allah ya ce alladhina ukhriju min diyari, su ne waɗanda aka fitar daga gidajensu. Sune suwa kenan? Sahabban manzon Allah da suka hijira. Ai duk wanda ya fita ya bar gida, wanda suka yi hijira zuwa Habasha, ai ba daɗi fitar da su ba. Wanda suka yi hijira zuwa ƙasar Madina, ai ba daɗi fitar da su ba, sun fi son zama a Makka ɗin. To amma kuma kana ji ga gidanka kuma ka ɗauki matarka da 'yanka ka ɗora a raƙumi ku koma, sai an abin zai ɗauku za ku ɗauka. Sauran kuma fa dole ku bar su a garin Madina, Makka. In ka bari kuma sai a ce to an gaje gidanka, gidan yallaɓaiwa ne sayyidina Abubakar a ce an gaje gidan wani, an gaje. Kun fahimta? Alladhina ukhriju min diyarihim, su ne waɗanda aka fitar daga gidajensu bigairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba, ba wani abu suke na ci haƙƙi wani balantana a ce an ƙwato, illa an yaqulu rabbuna Allah. Inda wani abu da suka yi wanda shine laifi, shine sun ce Allah Maɗaukakin sarki shine Ubangijinmu, ba Lata da Uzza ba, shine laifin da suka yi. Illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dai sun ce Allah shine mahaliccin mu, ba Lata da Uzza da Hubal ba. Inda akwai laifi to shine laifin. To kaga mu a wajen musulmi wannan ai ba laifi ba ne. Mutum ya ce la ilaha illa ma rasulullah, ai ba laifi ba ne wannan. Asnal matalib ki abu ne da ake nema, abun kirki ne, kowa na so. Ko ɗanka ka ji ƙarami ya ce la ilaha illallah, zaka ji daɗi. Ko ba ka ba ne? Ayan kun tana faɗin su subhanallah, ba kwa jin daɗi. To amma a wajen kafirai fa shi wannan shine ƙwalƙolan laifi, ka ce la ilaha illa man rasulullah shine laifi. To amma fil haƙiƙa laifi ne? Ba laifi ba ne. Shi sai Allah ce allazina ukhrijuu min bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Nan ba laifi ba ne, amma wajen kafirai suke ganin shi laifi. Walaula daf'ullahi nasa ba'dhum bi ba'd, Allah ce ba dan mutane tun kwaɗo da Allah yake yi wa wasu daga da wasu ba, shine daf'ullahi nasa ba'dhum bi ba'd, ba dan Allah na tunkuɗe wasu bala'i ba ta sanadiyar waɗansu, lahuddimat sawami'u, da an rugurgu da sawami, Sawami shine jam'i na sauma'a. Sauma shine ɗan ɗaki da ke saman tudu haka mai rufi kamar na kwano, waɗanda masu bautar Kiristoci, wato ruhuban, masu bauta ka'in da na'in suke zama a kai, shine sauma'a. Sawami to ce ba dan Allah na tunkuɗe bala'i da wasu mutanen akan wasu ba, to da Allah an rushe duka wata sauma'a, ma'ana wani ɗaki da wani bishop ya gwamna yana bauta. Wa biya'un, da kuma coci-coci, wa salawatun, da kuma ɗakuna na bautar Yahudawa, shine salawat, ba wasalloli ba, da salawat, ɗakuna na bautar Yahudawa, wa masajid, da wasu masallatan su ma an ruguje su. Yuzkaru fi hasmullahi kathira, waɗanda ake ambatan Allah da yawa a ciki. To ba dan Allah na tunkuɗo wasu su tunkuɗe wasu bala'i ba, to ba shakka da Allah da an rushe wannan gaba da ambatan Allah ba zai ba. Amma arhama Allah sai sa waɗansu su tsaya tsayin daka, sai zama tsayin dakan nan ya magance fitinan waɗansu. Kamar da Allah ke tunkuɗo musulmai sai kare wa duniya bala'i. Allah ce wala yansuranallahu man yansuru, lalle Allah zai taimaki wanda suke taimakonsa. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah mai matuƙa ƙarfi ne, azizun kuma mai buwaya ne shi Allah maɗaukakin sarki. Lalle alƙawarin taimako da ya ɗin nan Allah zai taimaka. Da haka duk wanda Allah ya taimaka to shikenan ya zama abin taimako. Ina fatan fahimta. Kamar da Allah yake fara cikin suratul Muhammad ko in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Do in kun taimaki Allah, babu shakka Allah zai taimake ku. Alƙawari ga Allah madaukakin sarki. Sannan zaka duba Allah ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Lalle Allah rubuta cewa ni da manzaina sai mun yi nasara. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, Allah ce haƙƙi ne akan mu sai mun taimaki mu'minai. To wannan shine maganar gaskiya. Shi ta duk wani makece da za a shiryawa masu tsaya da addini, ba su karantar da addini ko masu tsayawa gaskiya gaba ɗayanta in general, to ba shi Allah in dai da gaske da imani, Allah ƙarun la yansuranna Allah, sai Allah ya taimake su. Kun fahimta? Ba irin makircin da ba a shiryawa, to amma wake Allah ke warwarewa. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Wannan dai kaman ƙarin bayani a wannan ayar da suka gabata ne. Makirci ake shirya mana daidai da rana, amma Allah na warware. Na ba ku labari a nan wata ran, wani bai hude ne aka ce musulunta. Malam Albani ba mu wannan labarin. Me yasa musulunta? Buɗe takardu channel ya buɗe ta abin nan ta talabijin. Allah ya taimake shi sai ya buro Saudiwan wannan da ake kallo a ba nan ana Qur'ani ake sawa ko, sai ya sa'a kuma ana yin sallah. Da ya buɗo kawai sai ga liman ya ce sawun, sai ga kawai duk kowa ya daidaita. Za a yi layi kawai, an yi layi, an yi layi, an yi layi. Insha Allahu akbar. Ya ga kowa ya ɗaga hannu, an yi layi kawai. Ya ga mutane kaman tsuntsaye kyam. Ya duba bai ga 'yan sanda da sojoji masu gyara layi ba. Na ba ta fahimta. Insha Allahu akbar, ga an yi ruku, ga mutum ɗaya ɗan tsigi can kwara ɗaya, duk abin da ya faɗa shi kenan, sai ga sai wani abu. Sai dai ce assalamu alaikum, sannan kuwa ce assalamu alaikum warahmatullah. Sai ce kai, al'amarin nan akwai mai kare shi. Ya ce domin su tun suna yara ake gwada ƙwaƙwalansu, masu hazaƙa zaƙaƙurai ake zaɓowa, a ba su kuɗi, a ba su dukiya, a ba su komai, saboda mene? Siyo musulunci makirci, su hana musulunci motsi. Ya ce amma duk wannan kuɗin da aka ce da ƙwarewar da aka ba su, sun yi sun yi, amma yau ga mutum ɗaya kawai ya ce daina sahu sahu, kawai ga duk mutane sun tashi sun abin nan. Ce kai, wannan akwai masu, akwai mai shi wannan addinin wanda ya sa shi bincike a cikin addinin musulunci, ƙarshen ta hayar musulunta. Ina fatan fahimta. To addini na Allah ne. Idan ka ce za ka yi faɗa da shi, bismillah. Ina fatan fahimta. Duk wanda ce zai yi, wato ni abin da nake ji Sai dai ka ji musulmi ta ɓangaren su a samu matsala, amma ba ta ɓangaren Allah ba. Alƙawarin da Allah ne fa shine fa zai tabbata. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Wallahi, wallahi sai Allah taimaki masu taimakon sa. Wannan ko shakka babu, sai dai musulmi su rauni. Duk a gama kashe kuɗi ba an zo yanzu Amerika za ta taimaka wa Kiristoci, wai a ƙarya ana masu genocide, ana masu ƙare dangi. Rasha ta wannan, Jamus za ta taimaka, Ingila za ta taimaka, duk za su kawo ko to su kawo taimakon. Sun daɗe ba su ba, yau aka fara. Amma wai musulmi suna ta firgita, eh, yanzu an ce gashi nan an ja Amerika, to sai mene? Dama can ko bata zo ba, dama tana yakan mai, dama can tana yi, ba wai ta fara yaƙa addinin musulunci ba. Ina fatan fahimta. Sai mu daina musulunci saboda Amerika za ta kawo? Ta dai bata kawo harin ba. A mu da muke neman mu shahadar mu da aljanna ce ga abinda muke nema kenan. Duk wanda gani musulmi ba lalace yi ba, shi ya burin shi shiga aljanna. Haka ne ko ba haka ba? Yau in ya san aljanna zai tafi, bai ke mutu yanzu ba ma. Wai sai wanda ya tara kuɗi yana ganin kai ba kuɗinsa, kuɗin ko duk ba su kai kima aljanna ba wallahi. Allah kiyaye. Na malam.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Na'am. Okay.
فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Na'am. Allah ce alladhina in makkannahum fil ardi, wayannan mutane da Allah yake cewa zai taimake su, wala yansurullahu man yansuruhu ɗin nan, ko kuma Allah zai kurju min diyarin ɗin nan, su ne alladhina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda idan muka ba su dama a bayan ƙasa, makkannahum fil ardi, muka ba su tamkin, muka ba su iko a bayan ƙasa, suka zo shine shugabanni, suna da iko, gidan yari da 'yan sanda da duke ƙasa tana hannunsu, mun ba su dama. A ƙamus salata, abu na farko za su mai da hankali shine tsaye da sallah, wa atau zakata, su ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, su umarni da abu da ke mai kyau, wa nahau anil munkari, ya zama kuma sun haina da mummunan aiki. Walillahi aqibatul umur. Allah madaukakin sarki ce babu shakka ƙarshe ya Allah madaukakin sarki ne. Kun bace wannan aya? Su waye wannan alladhina in makkannahum fil ardi, in mun ba su dama a bayan ƙasa, aqamus salata, za tsaye da sallah, wa atau zakata, su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su umarni da abu mai kyau, wa nahau anil munkar, su hana mummuna. Walillahi aqibatul umur, ƙarshe gaba ɗaya mai kyau na Allah ne maɗaukakin sarki. Imamu Qurtubi ke cewa wannan aya a raddan ala qawli udhun ladina qatuna alladhina makana fil ardi arba'atun min ashabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun fil ardi ghayruhum. Wannan ta sauka ne cewa akan wasu mutum huɗu a bayan ƙasa waɗanda ba wani musulmi a lokacin in ba su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha, na Khadija, abin da sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Aliyu a lokacin, ko kuma wasu wanda ba shi ba a lokacin, aka ce ai a kansu take. Wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas kuma yake cewa al muradu, Waɗanda ake nufi da waɗannan aya ɗin almuhajiruna wal ansar, su ne muhajirai da Ansarawa, wattabi'una bi ihsan, da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, su ne ake magana alladhina makkannahum fil ardi aqamus salata. Wa qala Qatada, Qatada kuma ya ce hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, waɗannan da ake magana su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala Ikrima, Ikrima yake cewa hum ahlus salawati al khams, kawai su ne duk masu tsaye da salloli guda biyar. Wa qala Hasan wa Abul Aliya hum hadhihi al umma. Wani malami ya ƙara faɗi ce a'a, wannan al'umma ake nufi gaba ɗaya. Idza fataha Allahu alaihim aqamu salata, duk inda Allah ba su nasara suka ci wani gari to za su tsaye da sallah. Wa qala bin Abi Najihin ya'ani alwulat. Wani malami ya ce a to wannan aya tana magana ga shugabanni ne, shugabanni su ne duk wanda Allah ya ba dama sai zama ya tsaye da sallah. Wa qala Dhahhak, to haka dai malamai suka cika kawo da wannan lamari din. To a babi na gaskiya shine ko da al'ibratu bi umumil alfaz la bi khususil asbab, abun lura shine umumin lafaza ba sabuba ba kawai. In ma aya ta sauka ne babu shakka ba za a ce ba ta sauka akan sabon manzon Allah ba, almuhajiruna wal ansar din, kun fahimta? To amma kuma ta shafa har yau muminai waɗanda wanda Allah ya ba su dama, to mafi mahimmancin al'amari a wajensu shine tsaye da sallah. Su ga cewa ana mai da hankali tsaye da sallah da wajen ba da zakka da kuma umarni da abu mai kyau da hana mummunan aiki. Su sahabbai kam sun yi an gani, kun fahimta? A lokacin da Allah ya ba su nasara bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Abubakar Siddiq Allah ƙara masa yadda amshi ragaman shugabancin musulmai, abin da aka kenan Allah da mun kana filar aqamu salata, sun tsaye da sallah, sun yada sallah ko ina, wa atu zakka, suka ba da zakka. A lokacin har akwai wanda suka ce ba su ba da zakka ba, sai da Abubakar ya ce dole sai sun ba da, domin zakka ba haƙƙin wani ba ne zai yafe, haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin sarki shine kawai. To kuma Allah bai yafe ba, dole kuwa har sai da aka yaƙi akan ba da zakka. Ina fatan fahimta. Wa amaru bil ma'ruf, sun ga umarni mai kyau, suna hana mummunan aiki. Haka lokacin Sayyidina Umar, duk inda suka ji abin suka yada shine mene? Tsaye da sallah, ba da zakka, umarni abu mai kyau, hana mummuna. To hawa yau duk wanda ya samu dama cikin musulmi, abin da ke kansa shine tsaye da sallah ɗin nan, ba da zakka in yana da shi, in bai da shi kuma fa yana da iko ya sa a kawo. Sannan duk inda ka ga mummunan aiki hanawa, kyakkyawan aiki, mummunan aiki hana shi, kyakkyawan aiki kuma kai promoting, kai developing, ka baka aikin kyakkyawan aiki. Da haka muke jinjinawa gwamnoni da shugabanni wanda suke taimakawa cewa kamar wannan abin nan hisba ɗin nan, masu hisba ɗin nan, masu taimakawa ƙungiyoyin hisba da kaza da kaza, rage ɓanna. Yanzu ka je ofishin hisba ta mu ta nan Zaria, Malam Sani Lawal shine shugabansu, hafizahullahu ta'ala. Ka je ga ikon Allah, ka je ga mace ta gwammace ta kai wajen hisba da ta kai ƙara kotu, domin aka kai kotu sai a wata 8 ba magance matsalar ta ba. Amma 'yan hisba fa, Allah saka masa alkhairi, za su tashi zai har gida, za su iya tashi zai har gidan matar da mijin, aje sinan sinan kawai dan Allah. Don ba wani albashi gare su ba, ba wani abu ne a zuwa gani ba, amma sai da sun ba da kansu ga Allah. Ina fatan fahimci wannan abu. Al'amru bil ma'ruf yana ga cin aikin da gwamnatoci suka yi baya shine a tabbatar da hizba. Hizba ba amfaninta ba akan musulmi take ba, don tana kawo zaman lafiya ƙasa, don babu cin hanci a cikin hizba. Ba wai wasu institution ne na security na wasu mutane na wani tsarin gwamnati ba, balantana ce wanda ake ba da cin hanci an sani. A wannan Allah kawai aka tasa a gaba wajen al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ko Saudiya kika je, zaka wasu ma'aikata za ka ɗauka wai wasu, a'a, wasu hisba ne kawai. Mutum ne zai ce shi ma bari ya zo yanka cikin masu sharan masallaci, ya ji a rubuta sunan shi ga sharan masallacin Maka ko Madina. Haka ne ko ba? Amma akwai yan hisba, in aikin hajji ya zo, ku je ku tabarru'at, ka ce kai ma za ka taimaka wa alhazai. Dina ga cin al'amur bil ma'ruf wa anil munkar wanda ake so idan Allah ba musulmi dama su tsaya da shi su ringa yi. Ina fatan fahimta. To amma ni na san irin yadda muke zama da wanda ba musulmi a ƙasar nan ba, na rashin adalci nasu. Yanzu gwamnan Niger Yana so ya tabbatar da hukumar Hizba a ina? A ƙasar Niger State, Niger State wannan tamu ta Najeriya. Amma kan ta ce wai a tafi ita ba ta yadda ba. Dan me za a yi Hizba? To me alaƙa kan da Hizba? Abu ne da shafi musulmi. Me ya shafi kan? Kawai dan an ce Hizba wani tsari na musulunci za a yi wa musulmai, to kuma ku je ku yi naku mana. Amma dan neman fitina, kuma saboda ƙasar an ɗaure ƙarya gindi, su kansu gwamnan ba su da gaskiya, wai sai an saurare su. Nisa za a saurare su wani abin nan. Malam gwamna, kawai ka je ka zartar da abin. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'ruf, wa kai ma ka zama cikin su. Gwamna Niger, ka zama cikin waɗanda Allah yake magana su a wajen nan. Allah ya baka dama. Banna nawa Hizba ta rage mu a garin nan da muke da shi? Duk inda Hizba take sai ka samu, ko da ba su maganin banna 100% ba, za ga suna rage mata ƙarfi. Su fa ofis ɗin dare da rana fa, dan da kai za ka samu ana cases. Da Allah watan ka je nan cikin zara, ofis nan cikin zara, ka je ka ga tuntunun da mutane. Ni ma na taɓa zuwa saboda wani case ɗin, ba nawa ba ne, amma an sa ni a ciki. Ya na iya? A lokaci ne na jirga aikin ma da suke yi. A fatan fahimta, ku daina tsoron waɗannan mutanen wallahi. Shin a constitution, a tsari na ƙasa, babu right na al'umma musulmi su kafa ƙungiya? Tambaya, babu right ne na musulmi su kafa ƙungiya? Kowane da wannan right ne kafa ƙungiya, ka tsara abin da za ka yi. Ina fatan fahimta. Idan har gwamnatin Niger ba ta kafa Hizba ba, to ina ba da shawarar musulmin garin su kafa Hizba, gwamna ya zo ya kwamishin, shikenan. Ko ba haka ba? Su su yi irin su ce to mu ne Hizba din, sunan ƙungiyar mu Hizba. Akwai uban da sai hana ce ba za a yi ba ne? Ha, amma me yasa nan aka zo aka Islamic economic za a yi Abuja fa? Tsare-tsaren tattalin arziki na musulunci, za a gaito su masana daga ƙasashen waje su wasu a tattauna yaya musulunci yake kallon haɓaka tattalin arziki, wa'annan hanyoyi musulunci ya zo da shi wajen haɓaka tattalin arziki. Haka fa kanta ce a taɓa bata yadda ba, kuma aka bari. Saboda me za a bari? Dan sun ce ba su yadda ba. Eh, kenan wata ma ce a daina kiran sallah, ko sai a ce a daina. Wata ce an cika masallatai, wata ce to kun cika sa hijabi, goma sai ce kaza. Kullum sai sun ga kawo kaza kaza. Kuma wai har kullum wasu a ce mu ne masu neman fitina, ga fa masu neman fitina ana kallo. Yawan fahimci wani abun ko? To abin da ke kan duk shugabannin su dama shine alladhina makkannahum fil ardi aqamu salata, wanda muka ba su dama su tsaye da sallah, wato zakata. Ko yara gari ke ce tela, ko ke ce kaza, ko ke ce principal a makarantar primary school ko a secondary school, ko ke ce headmaster, abin da ke kan shine ki kula ba da sallah yara. Lokacin sallah ki kula, ki sa sallah prepaid, ko ba haka ba? Ba akwai lebo wane ne prepaid? To a samu sallah prepaid ita ma. I an ga kula sallah ce. Kuma kin ga gayyato malamai a matsayin ki na principal, a matsayin ki na headmaster, kin ga gayyato malamai cewa a zo a koya ɗalibai na alwala. Shawara ce muke ba ku, za ta yi muku amfani. A zo a koya ɗalibai na alwala, maza da mata. Na ware rana kaza da kaza, rana koyi da alwala. Rana a kira wani wale zo ya koyi da sallah, a kira wani ya koyi da kaza, wanka da ibada, duk an ga kira. Kin ga haka sai ki zama kin alladhina in makkanna fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa bil ma'ruf. Ina fatan fahimta. Ki samar da dama ta tattaunawa da ɗalibai, a ji kukansu. Ina ko da ke dama tsari na education akwai counseling, akwai shi ko? To amma waye san da shi? Ka je makarantun ka gani. Eh, a na kuɗi ko? To mu da muka gama firamare mu san wannan ba. Babu wannan counseling ɗin ko? To yana da kyau dai haka, saboda a ji maganin, a ringa magance matsalolin yara. To Allah samu dace. Da haka sai a kula jama'a, Allah samu dace.
A wannan mu gwamna muna ba shara ya biris da su, tunda abu ne da ya halarsa a shar'ance a shari'ar Najeriya. Dama musulunci ya zo da hizba din. Yau kuma wani abu bai shafi kafarai ba, baƙonsu su je su yi ta kiristancinsu, su yi ta bauta Allah guda uku ɗinsu. Mun je lahira a tantance. Allah ka samu dace. To a gurguje, akwai wasu 'yan faɗakarwa da ke so na san an ta bayanai, an ta bayanai a lokuta mabambanta game da mene, game da azumi. To muna ƙara faɗakar da 'yan uwa musulmi cewa lallai ilallan fa mu kula, wannan dama ce Allah ba mu. Ni dai ina godiya ga Allah da ya nuna mu wannan rana ɗin. Yau gashi azumi na shekara ta 1447, yau Allah ya halatto da mu, gashi muna cikin shi a lokacin da kuma da ƙoshin lafiya. Allah mun gode. Wasu kuma Allah bai ba su wannan damar ba. Wasu suna nan amma ba abin za su iya. Amma ke Allah ya baki dama, da kai da zaka ji wani Allah baka da dama, to kai sakaci. Ba mamaki kenan lokacin ka watakila wannan nan shine azumin ka na ƙarshe za ka yi a rayuwarka. To kowa ya dage. Wata Ramadan wata ne mai albarka, kamar da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi da Imam Nasa'i rawaito da shi da Imam Ahmad, hadisi ingantacce. Annabi kan ce ja'akum ko atakum Ramadan, shahar Ramadan shahar mubarak, wata mai albarka. Annabi kan faɗa cewa wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna a garkame na wuta. Ina fatan fahimta. Annabi yake cewa kullum kullum akwai waɗanda Allah ke ‘yantawa daga wuta a wannan wata ɗin. Kullum annabi cewa zalika kulla laila, duk dare akwai wanda Allah ke ‘yanta daga wuta. Annabi sallallahu alaihi ke cewa duk wanda aka haramta bai samu alkhairin da ke cikin wannan watan ba, to in kana neman asararre shine wannan mutumi din. Da aka kaki sakaci da wannan dama, kake da ke ma a haramta maki alkhairan wannan wata din. Akwai abubuwa guda uku da annabi faɗa, duk hadisai ne Bukhari Muslim fitar da su. Man sama ramadana imanan wa saban gufir lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da Allah kuma yana neme na neman lada, ma'ana kai ibada cikin nishaɗi, kana jin eh wannan ba wai an matsa maka ba ne. Ka sa ko nake ganin kawai shi dai kawai da nan kai a ce shi kaza kaza dai ya a kai imani cikin nishaɗi kake, kana neman lada, kana ganin ta kila dama ce ma ta shiga aljanna. Allah ya ce, annabi ya ce gofir lahu ma taqaddama min dhanbi. Akwai kuma hadisin da annabi ke cewa man qama ramadana imanan wa saban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya kiyamu Ramadan, wata wato sallar dare, shi da qama Ramadan, sallar dare na Ramadan din gaba ɗaya, Allah sa je baki bacci bakin samu ke danyi ko da raka'a ɗaya dan tun je fara ko yawwa. To duk wanda ya kiyamu Ramadan ko da raka'a ɗaya ɗaya ne, ballantana ki sallar ashan, a ringa yin ashan da tarawih da tahajjudi da ke, wanda ya wannan sallah din a Ramadan gaba ɗaya, shi ma gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Alƙawari na bikin da Allah ya mana cikin Ramadan. Alƙawari na uku, man qama lailatul qadari imanan wa saban gufir lahu ma taqaddama min dhanbihi. Shi ma annabi ya ce duk wanda ya qiyamul Ramadan lailatul qadari ya tsaya ibada a cikin shi, shi ma za a gafarta mai zunubansa gaba ɗaya. To ki dage ki wannan nasara din. Sannan azumi da muke yi, akwai abubuwan da ke karya azumi karara, akwai masu karya su a ma'anance. Masu karya azumi karara su ne ci da sha da kusanta iyali. Wannan kowa sun azumi ya lalace, don da gashi da gangan ba da mantuwa ba, ya kama cin tuwo ko kuma ya sha shayi, ya kasa azumi ya lalace. Haka ne ko ba haka ba? To wannan suna karya ne karar, duk an san wayannan abubuwa din. To akwai wasu abubuwa da ke lalata azumi, suke sa azumin ka ringa likin ɗis kafin a je almuru duk ya ɗige gaba ɗaya, ka tashi ba komai. Shine abin da nake cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa juwal adash. Da yawa mai azumin da zai kai azumi ba komai, bai da ladan komai, sai dai ya sha yunwa, ya sha kishi. Gashi a surance ya yi azumi, amma a wajen Allah fa bai da komai. Wannan akwai haɗari a cikin wani abin. Ka sha yunwa, ka sha kishi, ka tashi a tutar babu. To annabi ce da yawa akwai cikin su. Annabi ce kuma akwai wanda zai tsayawar dare, ya kwashe dare yana sallah, amma bai da komai a sallar shi, sai dai ya hana idan shi bacci kawai. To me ke kawo waɗannan matsalolin? Shine abubuwan da muke na bakinmu, Kana azumi baka kama bakinka ba. In dai kana azumi to ka kiyaye bakinka. Ina fatan fahimta. Kar ke da a gulma wata da ke, kar ke da mene a yi gulma wata da ke, da wata ta fara zuwa ta maki gulma, ke ce haba wancan azumi fa muke yi. Ina fatan fahimta. Amma in kika tsaya kina jin daɗi, eh akai ha to Allah ke Allah ka shirya da mu, to kin huda azumin ki ya fara likin kenan, ya fara tsiyayewa. Kun fahimta? Wannan zage-zagen da ake shi ma a daina. Shege tsinanne dan banza, shi ma ka huda azumin ka ya fara likin kenan. Ina fatan fahimta. Balantana kuma cin zali ko yin ƙazafi ko ƙarya. Ƙarya kan annabi sai da kira ta ma. Mallami da ƙaular zur, hadisin Bukhari, duk wanda bai bayin ƙarya ba, wal amala bi da ake da labarin ƙarya, annabi ya ce fa laysa lillahi hajatu fi aida ta'amahu wa sharabu. Allah bai buƙatar dan ka bar abinci ko ka ki abin sha, Allah bai buƙatar wannan azumin naka in dai baka daina ƙarya ba kana azumi. Da haka ku kiyaye ya ku ƴan uwa. Hello, kana kina ina? Wallahi yanzu ina sabon gari ne, ga ki a nan gaskiya. Wannan ƙarya ce. Ina fatan fahimta. Kina ina? Eh, ina gaskiya. To me ya faru? A kaza kaza ki abin nan. To ƙarya tana ga cin abin da ke zagon yadda azumi. Ku kiyaye wannan abin. Kun mutum abin? Daga cikin abin da yake zagon yadda azumi shine kallon haram. Kallon haram. Wata na nan yanzu wannan watan ya zama wata ne da kallon channel, a duro na channel din, a kama wata channel, a kama duk annan za a kare kawai. Ina fatan fahimta. To wannan yana cikin abin ke zagoyin da azumi. Kun fahimta? Yawwa, da haka nake muku nasiha wannan, ki kiyaye azumin ku, ku asarar shi. Na gaba, ku matsa ana cin wani rayuwa. Annabi yana mana azumi lokaci ne a sa ibada, na asa addu'a. Ku dage da addu'a. Duk abin ke sai yana damun ki da ke buƙata, ki dage, ki gazgata Allah zuci, Allah ki je wajen Allah da gaske. To Allah na ansa, musamman ki kai azumi. Kafin ki bar bakin nan, daga hannu ki roki Allah madaukakin sarki bukatunki. Annabi ya ce duk mai azumi in ya kai buɗe baki, to yana da addu'a da in ya faɗa Allah bai kin amsa. To amma fa sai azumin ki ya dace da sunnan manzon Allah yadda muka bayani nan fa tukuna. Ki ga hannu Allah zai amsa maki. Ko mu na sha baku labari misalai ne cewa Allah mai ansar addu'a ne. Mu mun gani wallahi Allah mai ansar addu'a ne malam, ya biya buƙata. Abun ma da kake ganin ba zai kuma yiwu. Na ba ku labarin mace mai tashin jirgin sama ta hana mu tashi. Ina fatan fa to ta hana mu tashi mana wa awa biyu muna zaune jirgi ya ki tashi. Ashe tana can tana rafa addu'a. Sai da zawo ta shigo, aka samu ta shigo sannan jirgi ya tashi. Ina fatan fahimta. Shi kanshi kaftin ɗin jirgi zo kalle ta tukune ya sara mata ya maƙe kamar soja. Allah na sa addu'a. Kan ki taɓa ɗauka wai kina da matsalar ba Allah ba zai maki maganin ta ba. A nan mun sha cewa ku yi addu'a wasu na cikin matsala. Wata ran nan ta ce malam ko alhamdulillah ina son gan kaza kaza, wallahi duk abin nan Allah ya karame gaba ɗaya. Na ce ya kai, ta ce wallahi kamma an yi ruwan ɗauke ba kawai cikin matsalolinta. Kuma annan kuka yi mata addu'a, annan kuka yi addu'a. Wata ma tana fama da tana asibiti ana ganin ciwon mutuwa za ta yi ko menene gaba ɗaya, ba ta san da ke ba. Wannan kuka yi addu'a ce Allah kaza kaza kawai kuna wata ce kishe ce ta ce ai kishe ta addu'a, kishe tana asibiti. Aka yi addu'an nan kuma tana zuwa tana kuma kira mijin, yaya labarin wancan ce a wancan gata ta tashi muna fira da ita ma. To kake zo ka akwai wata matsala da ta gagar Allah. Ku dage ku yi addu'a, amma ki kiyaye azumin ki in kina son wancan abun. Ina fatan kun fahimci wannan abun. To sauran wa hukunce hukunce kuma wannan faɗakarwa ce ne muku. Sauran kuma na san kun sha ji ana ta yi a hudubobi da sauran wa'azoyi mun sha. Allah mana albarka. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan azumi lafiya, ka kai mu na baɗin baɗaɗa kuma ka ƙara mana tsaure, ka ƙara mana amfani da shi. Allah dukkan alkhairi ka tattala a wannan azumi, Allah ka haɗa mu da shi. Allah ka kare mana dukkan sharori ya Allah maɗaukakin sarki. Ya Allah dukkan buƙatunmu Allah muna roƙonka Allah ka biya mana buƙatunmu ya Allah. Duk abin da muke tsoro kuma Allah ka yi mana maganin sa. Abin da ke mun tsare daga gare su Allah ka yi mana maganin su don girman ka ya Allah, don rahamaka Allah maɗaukakin sarki. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.